Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Babban lauyan gwamnatin tarayya Abubakar Malami San ya ce shugaban Najeriya Muhammadu Buhari zai yi la'akari da bukatun al'ummar ƙasa ne wajen saka hannu akan dokar zaɓe da majalisar dokoki ta ƙasa ta yi wa garan bawul. A yayin da kwamitin sulhu da ɗinke ɓaraka na jam'iyyar APC ya sauka a jihar Kano domin fara aikin haɗa kan magoya baya, tsagin shugabancin ɗan zago na haska cewa za su yi biyayya ga duk abin da kwamitin ya zartar, duk da cewa babu kira ba su ga abin da zai cinye musu gawayi ba. Tsohon shugaban karamar hukumar Dala kuma hadimin gwamna Ganduje a harkar kasuwanci Honorable Mahmudu Sani Madakin Gini Buharin Dala ya ce ba shi da wata hujja ta nuna goyon bayan ɗan zago a shugabancin jam'iyya, sai dai kuma ya raba kafa wajen nuna goyon bayan gwamna Ganduje da tsohon gwamna Sanata Shekarau. Duka dai a cikin wannan shiri na kowane gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ibrahim Ishaq ɗan uwar ke muku sallama a cikin wannan shiri na kowane gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokradiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Attorney General kuma ministan shari'a na tarayyar Najeriya Abubakar Malami San ya ce shugaban ƙasa Buhari zai yi la'akari ne da buƙatun al'ummar ƙasa da abin da suke so, kuma hakan shine zai zame masa jagora wajen saka hannu a kan dokar zaɓen nan da majalisar dokoki ta ƙasa ta yi wa kwaskwarima tare da aiki masa. Abubakar Malami ya bayyana hakan ne a yayin wata tattaunawa da kafar talabijin ta Channels a ƙarshen makon jiya. Yana mai cewa 'yan Najeriya su kwantar da hankulansu, shugaban ƙasa zai sanya buƙatar su ne akan gaba kafin ya saka hannu akan wannan doka. Ministan shari'ar ya ƙara da cewa tun a baya daman can buƙatun al'ummar ƙasa su ne ke zamewa mahukunta jagora wajen yanke hukunci kan dukkanin abin da ya shafe su. A don haka ba zan yi gaggawar yanke hukunci kan cewa menene zai faru ba. Abu guda da nake da tabbaci shine shugaba Buhari zai yi la'akari da makomar ƙasa da kuma na tattalin arziki kafin ɗaukar wani mataki na saka hannu ko saɓanin haka akan watar doka, a cewar babban lauyan gwamnatin tarayya Abubakar Malami San. Idan dai za a iya tunawa, tun a makonnin baya ne takaddama take ta zafafa tsakanin wasu kusoshin jam'iyyar APC mai mulki da kuma wasu daga cikin gwamnoninta kan wannan mas'ala, har ma aka rawaito cewa wasu gwamnonin da ba sa goyon bayan wannan ƙudurin doka sun fara yin taɓin alli da ministan shari'a da ya wuce musu gaba ya yi ƙoƙarin dakatar da shugaban ƙasar kada ya sa hannu akan wannan doka. Ko da dai an rawaito wasu daga cikin gwamnonin APC su ma har wa yau suna faɗin cewa babu fa wanda yake jin tsoron yin zaɓen 'yan takara na kai tsaye wadda gyaran dokar ya tsara a halin yanzu. Kawai dai suna haska wasu matsaloli ne da za su iya biyo baya a ƙoƙarin tabbatar da aikin dokar yadda ya kamata. Cikin gwamnonin da suka yi tsokaci kan wannan batu akwai na jihar Kogi Yahaya Bello da kuma na jihar Jigawa Muhammad Badaru Abubakar. Wadda a wajen gwamnan Jigawa ma abin da ya kamata 'yan ƙasa su fahimta shine gwamnoni suna da damuwa ne kan irin kuɗaɗen da za a kashe kafin tabbatuwar aiki da wannan doka, wanda kuma a cewar sa ita kanta hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC za ta sha wahala wajen gudanar da shi baya ga ɗaukar lokaci mai tsawo kafin kammaluwarsa. To amma bayanan da ke fita ta bayan fage suna nuni da cewa wasu daga cikin gwamnonin suna da matsala ne da wasu 'yan majalisar dokoki ta ƙasa, kuma suke so su ci gaba da samun ƙarfin iko na yin yadda suka ga dama wajen fitar da ɗan takara a kowane mataki, shi yasa ba sa so tsarin ya sauya, wanda kuma su 'yan majalisar su ma gudun tsira da na ƙwatar 'yanci ne aka ce ya sa sun yi gaggawar kammala aiki akan dokar tare da aiki ta zuwa ga shugaban ƙasa, domin ko ba komai gafiya ta tsira da na bakinta idan gabar buƙatar ta kankama. Rikicin da aka gano tsakanin gwamnonin da wasu 'yan majalisar dokoki ta ƙasa da suka fito daga jihohinsu shine ya janyo takaddama mai zafi wacce ta janyo samun rabuwar kai da haifar da shugabancin jam'iyyar guda biyu a jihohi da dama, wanda dalilin hakan uwar jam'iyyar ta ƙasa ta kafa kwamitin sulhu domin ɗinke barakar da ake gani cewar an samu a tsakanin ɓangarorin da ba sa ga maciji da juna a jihohin Najeriya. Shi kansa wannan kwamiti da Sanata Abdullahi Adamu ke jagoranta tuni ya fayyace ƙudurinsa na fatan ganin jam'iyyar APC ta ɗinke a matsayin uwa ɗaya uba ɗaya domin cimma nasarar ɗorewa akan karagar mulki. Kuma cikin wata tattaunawar baya-bayan nan da sanatan ya yi da sashen Hausa na BBC, ya ce sun shirya fara sauraron koken 'yan jam'iyyar ne daga jihar Kano saboda tasirin da take da shi a siyasar Najeriya.
Kano yana cikin jihohin da suka ba mu ƙuri'u na arziki wanda suke kai jam'iyyar mu ga nasara. To idan mun gana zai bata ba tafiya a Kano, to dole ne mu fara daga nan, mu fara gyara daga. Mun samu ƙorafe-ƙorafe, mun samu koke-koke. Dole mu je mu kasansance menene ƙorafi, menene kuka, me aka yi tsakanin da Allah wanda ya mozantawa waɗansu, wanda wasu cikin 'ya'yan jam'iyyar ba su daɗin abin da aka yi ba ko ba su yarda da ba za ka yi ba. Ba zan so in fara ce da ku a'a wani ya yi takarda yana kukan abu kaza, a'a mun ji ƙorafe-ƙorafe tsakanin su wani da su wani akan abu kaza. Wannan da wuya ba zan iya yin wannan ba, domin me ni ne shugaban wannan kwamiti.
Amma ita jam'iyya misali a nata ɓangaren bata ce ko ga inda za ku fi karkata ku fi mai da hankali ba?
To an haka ba adalci ba ne ba ai.
Kana nufin za ku saurari kusan kowa da kowa kenan?
Wani suka kuka ba shakka za mu daidai gwargwado za mu saurari kowa da kowa ba, ma'ana wanda ke da kuka ya kawo a rubuce za mu kira shi ko mu kira su mu ji kukan su. A ko waɗanda suke kukan an yi musu ba daidai ba, to su za mu kawo. Wanda ba shi haƙuri ba shi haƙuri.
Sanata Abdullahi Adamu kenan, shugaban kwamitin sulhu da uwar jam'iyyar APC ta ƙasa ta kafa. Kuma tuni rahotanni suka ce kwamitin ma ya sauka a jihar Kano, inda gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya karɓe shi domin fara wannan aiki. Sai dai kuma da alama wasu daga cikin mabiya ba sa goyon bayan wannan sulhu da za a yi domin guduwa tare a tsira tare. Ko da yake dai a ɓangaren shugabancin Amadu Haruna Zago suna ganin sun yi amannar cewa wannan kwamiti da aka turo zai yi adalci, kuma sun shirya karɓar duk wani hukunci da zai zartar. Kamar yadda sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar Haruna Insha Allah ke shaidawa teburin kowane gauta.
Muna tare da shugabanci kuma muna la'akari da duk abin da suka yanke masa ba su zalunci al'umma ba, domin jam'iyyar nan ta al'umma ce. Kamar yadda aka ce an kafa su kwamiti don su daidaita 'yan jam'iyya, ba wai suna musun cewa mu ne muka ci zaɓe a jam'iyya ba. Hatta shi kansa mai girma gwamna baya musanta wannan, domin a bawa Abdullahi Abbas jam'iyya a ce mu bi shi, to constitution ɗin jam'iyyar ma bai yarda da wannan ba. Saboda haka wannan ba zai yiwu ba. Amma da dukkanin mu da su 'yan jam'iyya ne, su kuma a matsayinsu na iyaye kwamiti ƙarƙashin Abdullahi Adamu da tijai sun zo su daidaita mutan jam'iyya ta zama abu guda ɗaya, wanda kuma wannan shine abu mai kyau, kuma wannan ita ce nasara a gare mu.
Alhaji Haruna Insha Allah kenan, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC tsagin ɗan zago. Shi kansa shugabancin APC na jiha tsagen Honorable Abdullahi Abbas mun lalabe su domin jin nasu matsayin. Sai dai kuma sun ce ba su da wani abin cewa sai zama ya kankama an ga inda bakin ya karkata. Wadda kamar yadda kuka ji wasu daga cikin mabiya daga kowanne cikin ɓangarorin biyu ba sa goyon bayan wannan sulhu, cikin su kuwa har da Awwalu Bala Makwarari.
Kuma muna son mu gaya bakwai, ko ku yarda a sulhu ko kada ku yarda a sulhu, al'ummar jihar Kano sun ce wannan rigima da kuke yi dan karan buƙatar kanku kuke yi, ba dan al'umma kuke ba. Sun yarda kuma Gandu da shi yake yi dan al'umma. Kuma a cikin bakon nan wai akwai wani ma da yake tunanin cewa wai ba a zuba mutanen Buhari a gwamnatin Kano ba. Allah na gode da yan Buhari yan asali suka zo suka yi magana da kansu, suka kirgo mutanen da mai girma gwamna ya zuba a cikin gwamnatin jihar Kano.
Amma ai ana cewa su ma duk abin da suke gyara kayanka suke, suna cewa jam'iyyar APC a zo a gyara domin a gudu tare a tsira tare.
Alhaji, jam'iyya ta Ganduje ce, kuma duk wayannan masu rigiman musamman shi na Mundubawa, ai Ganduje ya taimake shi. Ba ka da kuɗin fom ya sai ma fom, zaka je zagaye ya ce ka zauna za ku tafi tare, za ma ka tafi aka sa ciyamomi su je gidanka, kowane ciyaman ya je ma da dunkuli. Yanzu mutumin da ya ma wannan kamar na Mundubawa a ce wai akan titi zaka dinga ɗaukan zance. Idan fa ya tafi muna da makwafinsa, idan ya yarda ai sulu ya yarda, idan kuma ya ce sai da shi za a ci zaɓe, dama can ai mutane gwamna suka duba suka ci zaɓe, ko da wani ko ba wani za mu ci zaɓe.
A yayin da Auwalu Bala Makwarari yake wannan batu, shi ma ɗaya takwaran nasa Auwalu Waro mai zane ya shigo da nasa tambihin, yana faɗin cewa ko da tsagen gwamnati su ma suna son a yi wannan sulhu, ya kamata su gane cewa an makaro kuma an bar kari tun tubani.
Domin kwamitin naji ya lissafo mutanen da mai girma gwamna ya daɗe da faɗar cewar su ne suka ci amanarsa, su ne suka kada shi a zaɓe, kowannen su iya da zunufi daidai gwargwadon nasa.
Yau watakila za ta tabbata ku ne ba ku buƙatar wani.
Wai da wa za a yi sulhu?
Da ake ganin kun balle daga jikin gwamnati.
Mu magana muke ta neman ƴanci, wannan abin da duk suke yi ragiya ce, abin da suke yi sun bar gini tun ranta ba.
Ba yancin ake nema muku ba ku je ku yi baya ga tsagin gwamnati da shugabancin Abdullahi Abbas.
Ya maganar ƴanci Alhaji, su da kansu ba su yarda da kansu ba, shi Wannan da yake maganar cirarraki a gidan rediyo, shi advisor akan harkar siyasa, ai ya raba kafa, baya gidan ƙaura baya gidan goji. Alhaji tsaya, idan magana ake ta sulhu, ai a cikin gwamnatin nan akwai mutanen da suke da daraja da mun ji a kwamitin an ɗauko mutum ɗaya mai daraja da mutunci, Injiniya Rabiu Suleiman Bichi, har da kwamishinan yaɗa labarai. A gidan Malam Ibrahim Shekarau akwai muhimman mutane irin CAA Sule da suka san jam'iyya, suka san shugabanci. Gurare daban-daban akwai mutane da ya kamata a ce sun shigo. Sannan kuma kar ka manta, wa'annan 'yan kwamitin su ne matsalar Goggo, su ne matsalar jam'iyyar APC, su ne matsalar al'ummar jihar Kano. Maganar sulhu babu ita.
Matashi Awalu Waro mai zane kenan, hadimin jam'iyyar APC tsagin G7. Sai dai kuma duk da wasu daga cikin mabiya sun ɗauki wannan layi, tuni wata 'yar manuniya ta fara bayyana inda bakin zai karkata a game da zaizayar magoya baya daga kowanne cikin gidajen guda biyu, wato dai wasu tsafin hadamai da a yanzu suka ga dacewar sauya sheƙa ko sauya salon tafiyar da suke kai a baya. A yayin wani taron magoya bayan gidan Shekarau da aka yi a ƙaramar hukumar Dala domin nuna mubaya'a ga shugabancin Abdullahi Abbas, mun ji Sagir Sani Ahmad yana bayyana dalilai na yin wannan mubaya'a tasu.
Duk abin da ake yi ƙarƙashin jagorancin Alhaji Nasiru Aliko da mu ake yi, muna faɗa muna ƙarawa. Wannan zaɓe da aka yi da mu, aka zaɓa da mu, aka ƙirga da mu, aka yi komai da mu, mun yi shi ne da yawun gidan Malam Ibrahim Shekarau. Domin da ya kawo mu jam'iyya cewa ya yi duk abin da muke yi mu bari mu bi gwamnati, kuma haka muka bi kawo yanzu. Kuma wannan umarni da ya mana mun ga amfaninsa, mu 'ya'yan gidansa musamman a ƙaramar hukumar Dala. Tawagar shugabancin jam'iyya ƙarƙashin Abdullahi Abbas aka ba mu local government party assistant welfare officer wanda aka ba Malam Wuhi Shirawa, shi ma duk daga gidan Malam Ibrahim Shekarau. Wannan tafiya ita ce makomar gidan Malam Ibrahim Shekarau.
Raba bakin Sagir Sani Ahmad ɗin sai muka ji shi ma Honorable Mahmud Sani Madakin Gini, lakabin Buharin Dala, wanda ya zama ɗan lele cikin shugabannin ƙananan hukumomi da suka yi gwamnati tare da Malam Ibrahim Shekarau ta fuskar samun damar yi wa jama'a hidima ba kama hannun yaro. Yana yin wasu kalamai masu kama da hawa kan katanga a batu na goyon bayan Ganduje da Shekarau a waje guda, ko da dai ƙarara ya fayyace cewa nuna goyon bayan ɗan zago a matsayin shugabancin jam'iyya a wajensa tamkar zanibi ne irin na siyasa. Ko dan har yanzu yana riƙe ne da mukamin da gwamnatin Gandujiya ta bashi.
Allah shaida ne, ni Mahmud Madakin Gini haramun ne in ce ina yin dan zago. Duk jam'iyyar da Ganduje zai shiga ifita, ko ina APC bai APC, wallahi sai na zaɓe shi saboda ya taimake ni, ya san mutunci na. Haka Malam Ibrahim Shekarau, duk dan APC ya san dan zago ya wahalar da mu a karamar hukumar Dala. Muna tare da Malam Shekarau, muna tare da Abdullahi Umar Ganduje. Yau da a ce Abdullahi Abbas ya cutar da ni, kuma kun san ya cutar da ni, me dan na kalle ku na ce ban yi? Babu yadda za a yi ka cutar da ni a cikin harkar siyasa baka nemi yafiya ta ba, kawai dan ina tsoron ka ka fito takarar cin yanka a wace hujja. Mu babban addu'ar mu Allah ya maimaita mana.
Honorable Mahmud Sani Madakin Gini kenan, Buharin Dala, hadimin gwamna Ganduje akan harkokin kasuwanci. Da alama dai shugabancin ɗan zago ɗin da ake hamayya da shi tuni ya faɗaɗa komarsa domin sai ta alƙiblar shugabanci da tafiya da ra'ayin 'ya'yan jam'iyya. Kamar yadda muka ji Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, guda cikin 'yan bakwai, yana faɗi a yayin ziyarar mubayi'a ga shugabancin jiha da shugabannin jam'iyya na ƙananan hukumomin Kano 44 suka kawo.
Waɗannan mutane da suke gabanka, kamar yadda ka san su, ‘'ya'yanka ne, shugabannin jam'iyyarka ne a matakin ƙananan hukumomi, domin su kulla su gabatar da jawabin ban girma da kuma taya murna, kamar yadda kuma suke zuwa a ɗaiɗaikunsu da shugabancin jam'iyya na matakin ƙaramar kowace hukuma. Wannan shugabanci da aka yi na arziki da mutunci, babu maganar tsiya a cikin wannan tsarin. Wannan lissafi ya faɗa kan shugabanmu. A koma a farfaɗo da jam'iyyar nan, a shigo da mutane masu mutunci, a faɗa musu Allah ya raye APC su dawo yanzu sabon shugabanta Alhaji Ahmadu Haruna Zago.
Raba bakin Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa sai muka ji shi ma shugaban APC na jihar Kano Alhaji Ahmadu Haruna Zago yana fayyace cewa daman kowa ya gyara ya sani, kuma kowa ya bata ya sani. Wannan sanin ya kamata da shugabancin suka nuna a mataki na ƙananan hukumomi zai saya musu sabuwar rigar mutunci a lokacin buɗe ofisoshin jam'iyya na matakin mazaɓu.
Ina so shugabanni su sani tafiyar siyasa ni ban taɓa yin ta da wasa ba. Daga wannan satin mai zuwan Allah yadda za a kama ofis a kowace karamar hukuma, za a kama ofis a kowace mazaɓa, kuma kowace mazaɓa za mu je mu kaddamar da shugabanni na wannan local government din, su tafi su kaddamar da shugabanni na mazaɓu. Saboda ba da gangan muke yi ba, duk wanda muka tafiya da su a ANPP da AP, da mutane suka zo suna ganin suna da buhun kuɗi, suna da gwamnati, suna ɗaurin gindi a babban gida, wani babban gida da aka daina yin sa, suke ganin a wannan gidan suke ana saka kwana. An waye gari mun zo mun ƙwace mai hannunsu, mun sa gwamna shine Malam Ibrahim Shekarau, mu ne muka sa. Yanzu ma wannan tafiyar tamu da ake rena wa ake ganin ba mu isa, mu yara ne kanana ko mu kaza ne, ku sha kurmun.
Alhaji Ahmadu Haruna Zago kenan, shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano.
Kafin mu dora da wannan dambarwa, bari mu tsahirta mu kuma ɗauki wata sanarwa daga ƙungiyar APC Media Forum ta jihar Kano, wadda take sanar da dukkanin 'ya'yanta da aka tantance da su je gidan rediyo Kano a gobe Talata da jibi Laraba tun daga misalin ƙarfe 10 na safe har zuwa 4 na waɗannan ranaku domin su karɓi ID card da certificate ɗinsu ta hannun 'yan kwamiti. Sanarwar ta ce mallakar ID card ɗin shine zai baka damar yin zaɓe. Kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar Sanusi a wuce Gwammaja ya sanya mata hannu a madadin shugabanta Honorable Mutari Ɗan Daren Minjibir. Haka zalika ita ma ƙungiyar gamayyar matasan 'yan kasuwar jihar Kano da ke goyon bayan Sardaunan Kano Sanata Malam Ibrahim Shekarau tana sanar da sunayen shugabanninta da suka hada da Abubakar Abdullahi Kana Baro da Umar Ibrahim Yawale matsayin sakatare, sai Nasiru Zufage ma'aji, a yayin da Kamal Abdullahi dan Senegal ya zama shugaban matasa. Sauran su ne Umar A. Muhammad a matsayin shugabar mata da kuma Halliru Man Sharaɗa a matsayin sakataren yaɗa labarai. Kamar yadda kuma aka fara ji a shirye-shiryenmu na baya, ƙungiyar nan ita ma ta Barau Organization 2023 Kumbotso Local Government ta fara sanar da sunayen shugabanninta, wanda mambobin da suka fito na wannan ƙungiya sun haɗa da Anas Abdulmumini da Alhaji Siraja Ɗanbawa Mariri da kuma Awalu Labaran Maliya. Sauran su ne Alhaji Abba Shehu Na'ibawa da Kamar Sale Yahaya Ɗanbare da kuma Musa Talo Tudun Maliki. Wannan dai sanarwa ce da ta fito daga kakakin ƙungiyar Barau Organization 2023 a Kumbotso, wato Sabiu Ado Unguwar Kwari. Da haka ne kuma za mu koma fagen masu tsokaci akan bayyana nagartar wakilansu a majalisar tarayya, inda za mu ji godiyar shugaban kokas na Tarauni Honorable Talle Mai Unguwa a wajen taron kaddamar da aikin titin da ya tashi daga Bawarod zuwa masallacin Murtala.
Shi Hafizu Kawu wannan aiki da yake yi, ina jin kafa harshashi na titina a wannan karin kuma an hada ma da maganar gyare-gyaren masallatai da makarantu, to ina jin akalla zai kai sama da guda 35. Ba a zo magana ta abin hawa ko babur ko mota ba, wato kairewa ba yawan wannan abin da ake bayarwa. Bayan wannan muna so mu gaya wa mutane cewa wannan harshashin kafa wannan titi, mai girma Hafizu Kawu ya ce wannan abin da aka yi nan da sati kaɗan da kansa zai zo ƙara buɗe wannan titi a matsayin an gama wannan titi sabo, kowa zai hau ya ɗana, shi ma zai zo ya hau ya more.
Alhaji Talle Muhammad Mai Unguwa kenan, shugaban kokas na karamar hukumar Tarauni. A nan ma mun karɓi bakuncin Honorable Jamilu Haruna, wanda ya leko ɗauke da martani ga wani ɗan siyasar yankin su da ya ce ya soki nagartar wakilcin Honorable Aminu Suleiman Goro a siyasance.
Na ji Honorable Musa ya zo yana taɓa Comrade Aminu Suleiman Goro, baba mai gonar Ofa, yana cewa ya yi siɓil da baka. Ni kuma a gani na babu wani siɓil da baka ne. Ni na ɗauka abubuwan alkhairin da Comrade Aminu Suleiman Goro ya masa zai zo ya faɗi. Ya mai CRC chairman, ya mai vice chairman, sannan ya mai SSA Karota, ya ba wa kanin shi Ofa.
Matan da batu ake na tafiya ɗaya jam'iyya ɗaya, wala Allah shi yasa shi ma yake furta wancan kalama.
A to shi mai girma chairman na karamar hukuma ba shi ba ne bai rantsuwa ya ce wai mai girma Comrade shi ya kai shi ICPC. Comrade bai san zancen nan ba. Kuma ICPC da aka shi ai magana ce ta revenue, kuma ya ce ba su aiki na miliyan 10 ba da kuɗin revenue. Doki mazaɓata ta Dito da wancan shekara 3 da wannan shekara ɗayan babu aikin miliyan 1. Amma Kwamar Aminu Suleiman Goro a wannan mazaɓa ta Dito ya yi mana titi wanda ya kai kusan kilomita 1 zuwa 2, ya mana ajujuwa a Maryam Abacha, ya gyara masallacin Juma'a na Triumph, ya mana National Open University, ya mana aiki ya fi na naira miliyan 100 a wannan mazaɓa ta Dito. A yanzu haka a cikin makarantar 'yan mata da take masallacin Fage yana na yana gine-gine. Kwamar Aminu Suleiman Goro muke yi, kuma mai girma gwamna muke yi.
Honorable Jamilu Haruna, ɗan siyasa a yankin ƙaramar hukumar Fagge. Idan mun sake komawa ƙaramar hukumar Taraunin dai, mun ji Rabi'u Basardo ne yana yaba wa ƙoƙarin Honorable M Nasir bisa yadda ya ce yana jibantar rayuwar jama'a.
Jiya saukar karatun Alkur'ani da aka yi don tallafawa wata makaranta ya nuna wa duniya cewa shi mai hidimtawa Alkur'ani ne, shi mai hidimtawa al'umma ne. Haka ya ɗauki sukutum da guda kujeran umara ya ɗauka ya ba wata yarinya wancan Allah ya mata baiwa da sauƙi Alkur'ani mai girma. Don haka mu a matsayin mu na matasa, jam'iyyar APC tana buƙatar matasa irin su Honorable M Nasir, ko ba komai za su taimaki jam'iyyar APC, za su taimaki mata da matasa, za su taimaki dattijai. Don haka muke ga al'ummar karamar hukumar Tarauni, ga matashi sabon jini, ku taimaka masa ya je matsayin da zai dawo ya taimaki al'ummar karamar hukumar Tarauni ta bangarori daban-daban.
Da kace a taimaka masa, sai al'umma su ce wato shi yayi wannan abubuwan ne duka domin a kalla a taimaka mishi ya je wani abu.
Ai duk ɗan siyasan da zai zo ya yi abu don ya taimaka wa mutane, shi ma a taimake shi, ni ina ganin ba laifi bane. Domin duk ɗan siyasan da kake ganin cewa yana zaune bai taimaki kowa ba, bai taimaki komai ba, kada ku taimake shi, domin ko ya tafi ba zai taimaki kowa ba.
Kuna da yaƙinin idan kuka tura shi inda yake buƙatar in ya je zai taimake ku?
Dama can ɗabi'arsa ne taimakawa mata da matasa. A yanzu gashi Kwankwasiya ta ƙare a Tarauni, domin Honorable M Nasir ya ƙarar Da ita da taimakawa al'umma ta bangarori daban-daban, abinda jam'iyyar APC a karamar hukumar taron ta rasa kenan, yanzu ga Honorable M Nasir ya zo.
Matashi Rabi'u Basardoni. Shi kuwa Hassan Shehu Fanshekara, mataimaki na musamman ga shugaban Kumbotso akan harkar siyasa, ya leƙo ne domin jaddada mubayi'arsa ga shugabancin karamar hukumar da kuma jagororin da yake yi wa biyayya a siyasar jihar Kano.
Duk inda mai girma ciyaman ya sa kafarsa, ma'ana Hassan Garban Ƙauye Farawa, ni Hassan Shehu Shekara kafa ta kafarsa da izinin Allah. Mai girma ciyaman ya ɗauke ni mutum tun kafin ya zama shugaban karamar hukumar Kumbotso sama da shekara 10. Duk wani abu da za a yi zai mutunta ni, zai ce mun an yi kaza, an yi kaza. Wani abu ma sai da kira kawai a waya a ce mun kai ne Hassan Shehu Shekara, ce ni ne Hassan Shehu Shekara, a ce to mai girma Hassan ne ya ba nan baka ce a kira ka ga wani tsare-tsare da za a yi, to sai dai kawai in ji abin alkhairi kala kala. Mutukar Hassan yana kan layi, gaskiya ban iya goce wannan layin ba. Mutukar duk wanda yake jami'ar APC a jihar Kano muna tare shi, yana tsarin Abdullahi Abbas shine shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, shine layi na gaskiya da Murtala Salangaro.
Honorable Hassan Shehu Fanshekara kenan, hadimi ga shugaban karamar hukumar Kumbotso kan harkokin siyasa. Kalaman da ya rufe da su na nuna goyon bayansa ga shugabancin APC da Abdullahi Abbas shine muka ji ita ma Hajiya Mariya Darmanawa ta shigo da makamancinsa tare da tunawa waɗanda gwamna ya yi musu riga da wando a siyasa amma kuma suke yi masa butulci.
In daɗa gaya wa shugaba na tsalle-tsalle abinda gwamna Ganduje ya maka bai kamata a ce wai har wasu za su zo su yaudare ka ba. Kuma mutanen nan fa da suka zo suka yaudare ka, ka san waye ɗan zago? Lokacin da aka zo za a ɗaga hannunka lokacin ANPP, Buhari ya ƙi ya ɗaga hannunka saboda ƙulle-ƙulle da suka yi tsakaninka da Buhari. Ka zo shi ma duk ka biye musu. Ba abinda gwamna Ganduje bai wa bawan Allah nan ba, saboda gwamna Ganduje akwai 'yan takarkaru da suka fito, amma ya ɗaukaka darajarsa, ya hana wa'yancan masu kayan aiki a hannu, sai ya zama na ma kai ake bawa kayan aiki. Portfolio local government Ganduje yasa aka dinga kai maka kayan aiki. Saboda haka mu ba abin da zamu ce wa Ganduje, duka mun taho kowa ɗan gidan baba Ganduje ne, sai tsirari mayaudara.
Hajiya Mariya Darmanawa kenan, 'yar gandujiya a Kano. Sai dai kuma tana wannan lafazi ne a gabar da wasu mabiya irin su Shamsuddin Adam Ruwa Biyu ke ci gaba da fayyace cewa tsagen Abdullahi Abbas fa ba su ma da yawan jama'ar da za a ce su ne da jam'iyya. Don haka ya kamata kwamitin sulhun ma da aka turo ya yi zagaye domin jin ra'ayin jama'a tare da ɗora shugabancin da ya dace akan turbar da za ta kai jam'iyyar ga nasara a babban zaɓe na gaba.
Su kwamitin da aka turo su yi sulhu su shiga cikin gari su bi ra'ayoyin mutane a cikin 100, idan har Abdullahi Abbas suka samu 10, to mun bar musu shugabancin jam'iyyar.
Jam'iyyar APC ba cewa ta yi babban mai mukami a guri shine jagoran jam'iyya, kuma gwamna ga wanda yake goyon baya.
To ai mutane su ne kasuwa ba tare rumfuna ba, da gwamna da Abdullahi Abbas da shi sanata ta kudu da Murtala Sule Garo, gaba ɗayan ka haɗa su ba sa kawo mutum 10 a jihar Kano. Kai bari ka
A ce gwamna guda a ce ba zai kawo mutum 10, jihar Kano guda fa ya ci zaɓe har karo.
Ai ni sai da na ji ra'ayoyin mutane tukun na zo gidan rediyo, gaba ɗayan su ba su da mutum 10. Bari ka ji in ga maka, insha Allah gwamnan gobe Barau Aya Jibrin Maliya shi yake da mutanen da zai kawo gwamna a jam'iyyar APC. Mabiyan shi Sardaunan Kano, Sha'aban Sharaɗa, Barasta Dederi da Murtala Alasan Zainawa da kuma Tofa Dawakin Tofa Rimin Gado, idan ba su ba ba mai iya kawo jam'iyyar APC a jihar Kano. Kwamitin jam'iyya ku binciki wannan maganar tawa.
Matashi Shamsuddin Adam Ruwa Biyu, ɗan siyasa da ke goyon bayan tawagar G7 ƙarƙashin jagorancin Sanata Malam Ibrahim Shekarau.
Gautan fada da hujja ba gautan fada da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokan aiki Salisu Baffayo, Khalid Shatima, Adam Suleiman, Zulaihad Yusuf Ajida, Umma Suleiman, Ibrahim Isaac dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.